إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد فإن أصدق الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم وشر الأمور محدثاتها فإن كل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. Bayan haka yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkamu da sake haɗuwa a wannan cibiyar mai albarka ta Darin Da'awa da ke a nan titin Kaduna a jihar Sokoto, inda muke karatu littafin Sunan Abi Dawud a kowace ranar Alhamis. Yau Alhamis 17 ga watan Muharram shekara ta 1443 bayan hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam daga Makka zuwa Madina. Muna nan cikin Kitabul Ashriba, za mu tashi babun fiddadi. Bismillah.
بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله. قال المصنف رحمه الله تعالى: باب في الداذي. قال حدثنا أحمد بن حنبل قال حدثنا زيد بن الحباب قال حدثنا معاوية بن صالح عن حاتم بن حريث عن مالك بن أبي مريم قال: دخل علينا عبد الرحمن بن غنم فتذاكرنا الطلاء فقال فتذاكرنا الطلاء فقال: حدثني أبو مالك الأشعري أنه سمع رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول: ليشربن ناس من أمتي الخمر يسمونها بغير اسمها.
Dila'a. Imam Abu Dawud ya ce babun fiddadhi, babi mai magana game da wani abin sha da ake ce ma'addazi. Wani abin sha ne mai sa maye wanda ya zo daga baya, ƙwayoyi ne ake sakawa cikin tsimen inabi sai su sa inabin ya dinga bugawa yana sa maye. Wannan addazi babu shi lokacin Annabi sallallahu alaihi wasallam kamar yadda za mu jiya, babu shi lokacin sahabbai ma kamar yadda za mu ji. Kamar yanzu a ce totolin ko a ce wani wiwi wanda kaga a lokacin Annabi sallallahu alaihi wasallam babu irin wayannan da irin wayannan sunayen. Domin yasa kawo maka wannan babin? Domin a san ba dole sai abin da akwai lokacin Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗi sunan shi ba. Za mu ji wannan albazi zai kawo mana fatawa ce ta wasu daga cikin magabata cewa haramun ne, shi ma matsayi ne, matsayin giya ne. Domin me? Domin abin da ake kula ga abin sha, abin da ke sa maye, ko in yana sa maye haramun ne. Daɗa suna ne albazi ko addazi ko suna ne totolin ko suna ne giya, ko wani suna aka bashi ba suna ake kula da shi ba. Imam Abu Dawud ya ce hadathana Ahmad bin Hanbal qala akhbarana Zaid bin al-Hubab قال أخبرنا معاوية بن أبي صالح عن حاتم بن حريث عن مالك بن أبي مريم قال دخل علينا عبد الرحمن بن غنم. عبد الرحمن بن غنم wani an yi saɓani game da zaman shi sahabi, wasu ce tabi'un thiqa. Ala kulli halin, duk wanda aka yi saɓani aka ce sahabi ne, to ko ba sahabi ba ne hadisi ne ana karɓa ta, sai ya ce ko dai ta sahabi ko tabi'un thiqa. Saɓanin ɗaya da aka yi na cewa wasu sun ce sahabi ne ya sa ɗauke mai ba zai zama da'ifi ba. Don haka wannan amma riwaya ce wani lokaci tana zama hukuncin riwayar tabi'i. Duk irin waɗannan mafi yawa zaka ga sun yi riwaya daga wasu sahabbai ne. Na Abdurrahman ibn Ghanmin yayi yo riwaya daga Abu Malik al-Ash'ari. Fatadhakarna tila'a, sai muka tattauna wani abin sha da aka ce ma tila. Yanzu ba akan addazi zai magana ba, wani abu ne da aka ce ma tila. Faƙala, sai Abdurrahman bin Ghanm, shi ma abu ne mai sa maye wanda dafa shi ake yi amma yana sa maye. Sai ce haddathani Abu Malik al-Ash'ari annahu sami'a Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama yaqulu. Yace Abu Malik al-Ash'ari ya bani labari, ya ce Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya ce la yashrabanna nasun min ummati al-khamra, lalle wasu al'umma cikin wasu mutane cikin al'ummata za su sha giya, yusammunaha bi ghairi ismiha, za su ambace ta ba da sunanta ba. Giya ce amma sun sa mata wani suna, don haka dazi ne Ko attila ne, ba dole sai annabi ya faɗi da suna ne ba, ko Star ce ko Golda ce ko wace irin giya ce, ba dole sai annabi ya faɗi ta da sunanta ba. Annabi ka'ida ya bai, kamar yadda muka karanto a baya, duk abin da kullu muskirin khamrin wa kullu muskirin haram, ga wata riwaya wa kullu muskirin haram. Don haka duk abin da ya samaye shine giya, an kira shi da giya ko an kira shi da wani suna. Yanzu attila innan da yake shi akwai shi lokacin sahabbai, shine Abdurrahman bin Ganmin, da ana tattauna me hukunci ne, sai ce ai na ji Abu Malik al-Ash'ari ya ce ya ji Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa wasu mutane cikin al'ummata za su sha giya, za su kira ta da wani suna wanda ba nata ba. Ga magana addazi nan tafi. Qala Abu Dawud.
قال أبو داود: حدثنا شيخ من أهل واسط قال: حدثنا أبو منصور الحارث بن منصور قال: سمعت سفيان الثوري وسئل عن الداذي فقال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: لا يشربن ناس من أمتي الخمر يسمونها بغير اسمها. قال أبو داود: وقال سفيان الثوري: الداذي شراب الفاسقين.
Yanzu kun ga ya zo da shi irin wancan hadisin dai ne, bai buƙatar sai an kuma fassara shi, amma ne ya zo da addazi din da ya mababi. Imam Abu Dawud ba a san malami ne ba akan ka'idar hadisi, wannan hadisin bai inganta ba, amma dai duk da haka ya kawo maka a matsayin fatawa ne, wanda ya wuce muna ya inganta. Don haka duk abin da aka kawo aka sa mai wani suna, inda yana sa maye giya ne, ko giya wani ya ce mai, in bai sa maye ba giya ba ne. Don haka al'ibratu bil ma'ani la bil mabani, ana kula da ma'anar abu ne ba yadda aka kira shi ba, ba sunan da aka laƙa mai ba. In wani kawo ruwa haka kawai ai ka ce sunan ruwan ga giya, ba su zan giya ba in ba sha ba. In muka yake mutu ya sha wannan ruwa kaka sha, ai ni giya ne ka ce musu, ya ce awam wanda ya sha bulali. A'a, yadda kake ce musu ba shi yadda mutane ba. In kuma wani ya kawo giya ko ka ce ai wannan ba giya nake ce mata ba, ai wannan ruwa nake ce mata, ba a kula da abin da kake ce mata, ana kula da ma'anar abin ne, ba ana kula da sunan ne ba. Don shi Abu Dawud ya kawo magana Sufyan Thauri, ya ce addazi sharabul fasiqina, wannan dazi babu mai shan shi sai fasikai. Mutanen wannan lokacin sun fi kowa fahimta irin wayannan abubuwan, kamar yadda nake faɗi, abubuwan da aka sha yanzu masu sa maye wayanda ba giya ba sun ninka giya yawa, wanda yake mutane suna sha kuma suna maye, a kira su da suna wasu sunan da kamfani ya ba su, an yi su ne an yadda a sai da su saboda kaza da kaza, wasu kuma wani suna ne aka kirkira aka sa musu. Amma dai in kayan shaye-shaye ne, kowa ya san kayan shaye-shaye ne. Kuma kamar da Spanish Sony ya ce addaziyu sharabul fasiqina, an san wasu nau'in mutane da ke shan wa'annan, an san ba abin sha ba ne na mutanen kirki, an san wasu mutane ne wa'anda ba na kirki ba suke shan irin wa'annan abubuwan. Babun fil au'iya.
باب في الأوعية. حدثنا مسدد قال: حدثنا عبد الواحد بن زياد قال: حدثنا منصور بن حجان عن سعيد بن جبير عن ابن عمر وابن العباس رضي الله تعالى عنه قال: نشهد أن رسول الله صلى الله عليه وسلم نهى عن الدباء والحنتم.
An dubba'i.
نهى عن الدباء والحنتم والمزقة والنقير.
Imam Abu da ce babun fil au'iya, babi zai magana game da korai ko kwantenoni wanda aka sa giya, wanda ake sa abubuwan sha. Wannan babi yana da muhimmanci. Na farko, farkon musulunci da aka haramta giya, kusa an bi matakai ne wajen haramta ta, mun karanto daga farko. To sai aka bi na farko matakan da suke sa ka a kai zuwa ga giyan ma. Cikinsu akwai wannan abin da za mu karanta a wannan babin na babul au'iya, abubuwan da ake yin tsime da su. Sai annabi sun sanya maganar su, abubuwan da ake yin tsime da su sun kasu kashe biyu, akwai au'iya, akwai asqiya. Au'iya su ne abubuwa masu kauri. Au'iya wanda su za mu karanta yanzu su ne abubuwa masu kauri wanda yake in aka sa tsime, dama tsime ne suke yi, in ya tsima da yawa ya koma giya. Ana tsima da bino a sa ruwa a aji a sha, amma in ya kai wasu kwanaki ko aka sa nau'in dabino kaza da kaza, to zai kai lokacin da yana bugasuwa zai koma giya. Don haka amma akwai lokacin da za a sha shi kawai ana son ruwa masu sanyi, ana son ruwa ne masu sanyi masu zaki, a canza launin ruwa. Kamar yanzu muna da juice kala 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 na abubuwa daban-daban. To sai idan aka tsima su cikin wani abin tsimi mai kauri wanda ba a iya gane ko sun yi maye, ba a iya gane abubuwan da aka tsima sun kasu kashi biyu, kamar nace muku, akwai al'au'iya, akwai al'asqiya. Al'au'iya Su ne kamar irin kwatar ne, irin tulu, irin abin da aka sassaƙo da icce. To in ka tsima dabino ciki ko inabi, idan ya kai matsayin ya sa maye, baka iya ganewa da waje, babu wata alamar da ke nuna. In ka buɗe ka sha, sai ka shiga maye kake gane cewa abin da ka sha ne ɗazu ya saka maye, babu alama. Asqiya su kuma su ne abin da ake yi waɗanda ba su da kauri, kamar na fata, kamar salka ta fata ko wani abu da ya kama da haka ana sawa. To su in abin da a ciki ya isa bugawa, ya kai lokacin da ke bugawa, to a bakin zai nuna. Akwai wata alama da suke gane cewa yanzu abin da a cikin wannan abin ya kai ya bugar. Ina fatan mun fahimta ko? Don haka abubuwan kala biyu ne, akwai al'au'iya, akwai al'asqiya. Al'au'iya su ne masu kauri wayanda ba a iya gane abin da a ciki da waje. Don haka ko abin ya tsima ya kai matsayin ya bugar, za a iya ɗauka ka sha, sai ka sha sannan ka gane ya kai matsayin ya bugar. Su kuma al'asqiya su ne waɗanda in an rufe su ana sa abu ne a ɗaure, kamar igiya, kamar wani abu, wata jela a ɗaure. Su in sun kai matsayin su tsima, su sa maye, to akwai alamun da ke fitowa ga bakin, ana iya ganewa. Mun fahimta ko? To wannan kenan. Sai musulunci ya ce to a dinga amfani, Annabi sallallahu alaihi wasallam farkon musulunci sai ce a dinga amfani da al'asqiya, a ba amfani da au'iya, saboda a kare hanyar da za ta kai ka giya. Yanzu ko tsimawa ɗaya za ka yi don ka sha, ba giya za ka yi ba, amma kakkasa cikin al'au'iya wayannan masu kauri. Saboda me? Saboda ana gudun saddu zari'a, ya kasance kai kasa ba don su yi giya ba, ba don su bugar ba, amma nau'in ƙwaryat, nau'in container, nau'in abin in ya kai lokacin da yake bugawa ba za a iya ganewa ba. Mun fahimci wannan ko? Abubuwan da aka sa ciki su kuma sun kashi kashi uku, duk za mu kanta su a wannan babin. Me yasa nake wannan bayanin kafin mu shiga? Saboda wasu kalmomi ne za mu ji da wasu kwantenoni da sunansu da ba mu san su ba, ba mu amfani da sunan, sai dai a kwatanta a ce kwatar ne, a ce gora, amma ba irin wanda muke amfani da su ba ne. Don haka amma dai mulakhas hukuncin da a ciki shine nake so in fi san muku. Abinda ake tsimawa shi kuma ko ina aka tsima shi haka su kashe uku. Na farko ya kasance yana tsime ne yadda kawai an tsima da bino ne da ruwa da wani abu domin ruwa su yi zaki a sha, baya bugawa, bai yi tsanani ba, yana nan tsime ne, wannan ya halatta a sha. Na biyu, ya yi tsanani, ya kai lokacin da shi bai fara bugawa ba amma ya yi tsanani, sai Annabi ya ce to a sa mai ruwa a rage mai kaifi sai a sha shi. Kamar yanzu irin concentrated juice wanda yake ya kai, akwai wani juice da in ka sai ka an sa ruwa ce sai diluting da ruwa. To shi ma abubuwan sha lokacin Annabi sassa akwai wanda ke kaiwa wannan matsayin. Akwai na uku, in ya wuce wannan tsananin sai ya kai lokacin da ke bugawa, lokacin da ke sa maye, lokacin sai Annabi sassa ya ce a nisantar da shi. Haka duk abin da za mu karantawa a cikin wannan babin abubuwa guda biyar ne game da muku bayani haka. Guda biyu shine nau'in kwantena, nau'in ƙwarya, nau'in wurin ajewa. Akwai mai kauri wanda yake ba a iya gane ko abin da a ciki ya tsima ko bai tsima ba ko ya kai kaza, sai farkon musulunci sai Annabi ya ce ba amfani da su, a dinga amfani da askiya wanda da kanka zaka gane cewa abin da a cikin nan yanzu yana bugawa, ya kai matsayin bugawa. Don haka kaga an yi saddu zari'a, an rufe wani ƙofa da wani babi da zai kai ka zuwa ga auka ma abin da zai sha ya tsimar da kai. Sannan shi kan shi abin idan yana mataki na farko da tsime ake so an yadda, idan yayi tsanani yayi gahi ko da bai kai bugawa ba, sai Annabi ya ce to a sa mai ruwa, sai an sa mai ruwa an yi tahalili ne. In kuma ya kai matsayin bugawa to dole dole sai a zubar da shi. Daga baya sai Annabi sallallahu alaihi bayan duk mutane sun fahimta sai ya ce a dinga amfani da au'iya ma. Dama au'iya an hana su ne farko domin saddu zari'a, domin ka a samu a wuce, amma yanzu an saba. Dama Annabi sallallahu alaihi da irin wannan abubuwan da yake a farkon musulunci, in Annabi sallallahu alaihi aka yi kama a farko sai ya bi mutane yana musu, yana zai data musu sahu, ba a tadda sallah sai ya bi mutane yana zai musu sahu. Amma lokacin da ya fahimci sun fahimta sai ya daina yin wannan. Mun karanta na Abu Dawuda, lokacin da ya fahimci sun fahimci sahu yanzu suna yi sahu da kansu, sai ya daina bi cewa sai ya bi ya gyara musu sahu. Har wata ran da ya juyo ya ga wani gaba nai ya yo gaba, ya ce ko ku daidaita sahunku ko Allah ya saba tsakanin fuskokinku. Wata an daɗe Annabi ya ba tsayawa yana daidaita musu, aka samu wani ya saba, sai Annabi ya yi wannan magana. To kaga lokacin da ba iya ba ana tsayawa sai an iya, kafin a iya sai a ban mutane da an yarda yanzu sun iya. Don haka farkon musulunci duk hadisan da za mu karantawa har mu kai zuwa ƙarshe, Imam Abu Dawud da ƙarshe sai kawo mana hadisin da duk ya shafe hadisan da za mu karantawa. Amma farkon musulunci Annabi ya hana a yi addubba da alhantam, azzafir, annaqir, wanda ke duk wa'annan masu duk wanda ya ce ma'au'iya wi'a, wanda yake a ƙa'idar Larabci shine mai kauri, to an hana shi da farko sai dai a yi da askiya. Amma daga baya da suka fahimta sai halatta cewa a yi amfani da su. Bismillah.
حدثنا موسى بن إسماعيل.
Ka karanta aiko? A ban fassara ba. Imam Abu Dawud haddathana Musaddad qala akhbarana Abdul Wahid bin Ziyad qala akhbarana Mansur bin Hayyan an Sa'id bin Jubair an Ibn Umar wa Ibn Abbas. Wannan hadisin zai zo muna gaba. Don haka in ni fassara na farko zai zo muna gaba da wata siga, amma dai shine Ibn Umar, hadisi Ibn Umar da hadisi Ibn Abbas. Qala su Abdullah ibn Abbas, Abdullah Ibn Umar, Allah ya da su, suka ce nashhadu anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, mun shaida cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam naha ani dubba'i, ya hana dubba'i, ana ce mata gora da Hausa, wal hantami da ƙwarya, wal muzaffati da al muzaffat ana cewa kwatarni, wan naqir da an naqir shi ma ana ce mai kwatarni, amma dai bambancin su shine an naqir an sassaka shi daga kututtun ice ne haka aka sassaka shi, kun ga mai kauri ne, ice ne za a sassakawa a yi wajen da ake sawa. Al-muzaffat da laka aka yi ne, don shi ake fassara shi da kwatarni, da laka ake yi ne. Alhantam da addubba su ma duk akwai yadda ake yin su, wani abu ake shafa musu, wasu dai nau'ukan ƙorai ne ko wasu kwantenoni wanda ake zuba, amma dukkanin suna da abu ɗaya, suna da abu biyu da suka tarayya, dukkanin su ruwa ake zuba musu, dukkanin su wanda ake zuba tsime ne, ruwa ne, juice ne, wani abu da ake sha, abubuwan sha, giya, duk ana su ake zuba musu. Sannan dukkanin su abubuwa ne wanda duk abin da a ciki ko ya tsima daga waje ba za ka gane ba, sabanin askiya wanda yake su ana ganewa ciki da waje. To Annabi sun ya hana gaba ɗaya waɗannan ayi amfani da su. Amma kamar yadda muku a farkon musulunci ne, za mu zo mu ci hadisai a ƙarshe masu nuna mana cewa ya halatta a yi amfani da su daga baya.
حدثنا موسى بن إسماعيل ومسلم بن إبراهيم المعنى قال حدثنا جرير عن يعلى يعني ابن حكيم عن سعيد بن جبير قال سمعت عبد الله بن عمر يقول حرم رسول الله صلى الله عليه وسلم نبيذ الجر فخرجت فزعا من قوله حرم رسول الله صلى الله عليه وسلم نبيذ الجر، فدخلت على ابن عباس فقلت أما تسمع ما يقول ابن عمر؟ قال وما ذاك؟ قلت قال حرم رسول الله صلى الله عليه وسلم نبيذ الجر. قال صدق، حرم رسول الله صلى الله عليه وسلم نبيذ الجر. قلت ما الجر؟ قال كل شيء يصنع من مدر.
Imam Abu Dawud ya hadathana Musa ibn Isma'il, shine wancan hadisin, qala wa Muslim bin Ibrahim al-ma'ana qala akhbarana Jarir, shine Jarir bin Abdul Hamid ad-Dabbi kenan, an ya'la ya ibn Hakim an Sa'id ibn Jubair qala sami'tu Abdullah Ibn Umar yaqulu, na ji Abdullah Ibn Umar radiyallahu anhu. Kun ga wancan hadisi Abdullah Ibn Umar da Abdullah ibn Abbas ne ko? To wannan ma za ku ji su ne. Shi Sa'id ibn Jubair ya ce na ji, kuma can waye an so gare su? Sa'id ibn Jubair ko? Har yanzu dai shine kawai ya nuna maka yadda aka hanso hadisin gare su ne su biyu. Sa'id ibn Jubair ya ce na ji Abdullah Ibn Umar yana cewa harrama Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam nabidhal jari, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya hana tsime da aka yi cikin aljar, shine kamar alhantam, wani nau'i ne na alhantam. Fa kharajtu fazi'an min qawlihi, sai ni fito daga inda shike a firgice daga magana tai yadda yayi cewa Annabi ya haranta haka. Haka ne? Harama Rasulullah sallallahu alaihi wasallam jari fa dakhaltu ala ibn Abbas, sai na shiga inda Ibn Abbas, fa qultu, sai nace amma tasma'u ma yaqulu Ibn Umar, baka ji abin da Abdullah Ibn Umar ke cewa ba? Qala wa ma zaka? Sai Abdullah ibn Abbas ya ce menene yake faɗi? Qultu qala harama Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam nabidhal jari. Qala sadaqa. Sai Abdullah ibn Abbas ya ce Abdullah Ibn Umar yayi gaskiya, harama Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam nabidhal jari. Qultu wa mal jarru? Qala kullu shay'in yusna'u min madar, duk abin da ake yi ne daga laka, kamar irin tulu, kwatar ne, mun fahimta ko? To Annabi sassan da farko yana duk abin da aka tsima ciki, duk abin da ake yi na laka. Yanzu in dai kwantena ce ta laka, kamar yadda wancan kwantena ta katako, duk mai kauri, duk abin da za a tsima ciki a sha da farko musulunci haramun ne. Don haka yadda nan yanzu ake da juice na da mango, da juice na mangoro, da na lemu, da na kaza, su ma can da suna da irin wannan abubuwan. Don haka in mutum yana son ruwa mai zaƙi, sai ya samu kila tulu ko kwatar ne, sai ya zuba dabino ne, ya zuba ruwa ciki ya aje zuwa ɗan lokaci. Kaga dabino zai narke cikin ruwa, za su yi sanyi, za su yi kuma zaƙi. To a farkon musulunci sai ka ce haramun ne kawai dabino kasa cikin ruwa, tun da kasa cikin tulu ko cikin kwatar ne ko cikin gora ya zama haramun. Saboda mai? Saboda gudun akai ga me? Gudun akai ga giya, gudun ya kai lokacin da yake zama muskil, kamar yadda za mu ji daga baya, duk Annabi sassa ya haranta wa'annan, ya halatta wa'annan daga baya.
قال حدثنا سليمان بن حرب.
Babu mai babi cikin ku haka ku haddasa Sulaiman bin Harb yayi daidai. Mafi yawan nuskohin Sunan Abi Dawuda haka suke da. Don haka kabilar Rabi'a ba ta iya zuwa inda Annabi sallallahu alaihi wasallam sai cikin wayannan watannin, domin ko mushrikan Makka suna girmama su, mushrikai na Laraba suna girmama su, ba za a yaki ba. Don haka kabilar Mudar ba za ta tare mu ga hanya ba ka ce za ta yaƙe mu don za mu zo inda kake. Famauna bi shay'in, tunda ba mu iya zuwa inda kake sai wani lokaci, zuwan mu na ɗan lokaci ne, seasonal ne, yanzu kai muna umuni da wasu abubuwa da in mun riga mun tafi sai mu dinga ibada da su kafin wancan lokacin. Famauna bi shay'in na akhudhu bihi, kai muna umuni da wani abu da za mu riƙa mu dinga ibada. Wa nad'u ilaihi man wara'ana, mu dinga kiran kabilun da a kusa da mu, in mun koma sai mu dinga da'awa da wannan abin. Qala, sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce amurukum bi arba'in wa anhaakum an arba'in, zan umurce ku da abubuwa guda huɗu, zan hane ku abubuwa guda huɗu. Wannan duk yana cikin dalilin wannan arba'in arba'in, yana cikin dalilin da cewa so biyu suka zo. Saboda za ku ji cikin abin da annabi zai umurta su, ba zai gaya musu hajji ba, ba zai gaya musu azumi ba, lokacin duk ba a wajabta azumi ba, a wajabta hajji ba. To amma daga baya an samu riwayar Wafd Abdul Qais da suka zo inda annabi sallallahu alaihi wasallam ya gaya musu hajji. Don haka sai wasu malamai suka ce a'a, mai riwaya ne nan yammanci hajji, yammanci azumi, ya ruwaito ba hajji ba azumi. Sai mu ce mai, sai mu ce ai wannan ya mai nuna ba haka ba ne, ya ce 40, ya riga ya faɗi abubuwa huɗu zai gaya musu. Inda kawai bai faɗi adadin da zai dama yana cikin fa'idar faɗin adadi kafin a faɗi abin da za a faɗi na ma'adud. Sai ya kasance na ce zan gaya maka huɗu, domin duk inda aka kawo da an samu shidda an san matsala, aka samu ƙara biyu, in an samu uku an saka kamanci ɗaya. Don haka tunda annabi sassa ya ce musu yanzu abubuwa huɗu zan gaya muku, to da haka dai babu hajji cikin nan tunda ba a gan shi ba, an kidaya abubuwan sun cika guda huɗu. Ya ce zan umurce ku da abubuwa guda huɗu, zan hane ku da abubuwa guda huɗu. Na farko al'imanu billahi, sai ce wa shahadatu an la ilaha illallah wa aqada bi wahida. Riwaya wa muke yi? Sulaiman bin Harb. Sai ce na farko zan yi muku muni da imani da Allah da shaida cewa babu abin da cincinta abota mu da gaskiya sai Allah, sai ya kiran ya ɗaya. Don haka wannan matsayin mai ɗaya ko? To amma wa qala Musaddad, yanzu Abu Dawud ya koma ga riwayar Musaddad cewa al-imanu billahi kawai ya ce imani da Allah, thumma fassaraha, sannan annabi ya fassara musu me yake nuna al-imanu billahi. Lahum shahadatu an la ilaha illallah, ya ce shahadatu an la ilaha illallah. Yanzu shahadatu an la ilaha illallah ba da imanu billahi take ba, fassarar menene imanu billahi? Al-imanu billahi yanzu shine me? Shahadatu an la ilaha illallah wa anna muhammadar rasulullah wa iqamus salati wa ita'uz zakati wa an tu'addu khumusa mimma ganimtum. Yanzu mun fahimta? Yanzu riwayar Musaddad ta ce shahadatu an la ilaha illallah yana cikin bayanin al-imanu billahi ne, kuma ita tafi ƙarfi domin me? Domin a Sahih Bukhari, Imam Bukhari ya fidda wannan hadisin kitabuz zaka da kitabul magazi daga wannan Sulaiman bin Harb, amma ya shi da lafzin Musaddad. Mun fahimta ko? Sulaiman bin Harb, Imam Bukhari daga Sulaiman bin Harb ya rawaito daga Hammad bin Zaid, daga Sulaiman bin Harb daga Hammad bin Zaid a wajaje biyu, a kitabuz zaka da kitabul magazi, amma dukkanin sun zo daidai da lafazin wa Musaddad na cewa al-imanu billahi thumma fassaraha, sai ne fassara abin da al-imanu billahi. Don haka a nan wajen Sunan Abi Dawud da riwayar Sulaiman bin Harb da Muhammad bin Ubaid ba ta kai daidai ba kamar riwayar wa Musaddad. Don riwayar nan ta Musaddad ita daidai da riwayar Sulaiman bin Harb daga inda Imam al-Bukhari a kitabul zaka da kuma kitabul magazi. Yanzu mun fahimta ko? Don shi nake ku kiyaye mallaman. Sai annabi ya fassara musu cewa shahadatu Allah ilaha wa anna muhammadar rasulullah wa iqamu salati wa ita'iz zaka wa an tu'addul khumsa mimma ganimtum. Wannan shine shahadatu Allah ilaha illallah, shine abubuwan da yake umurtar su da shi. Don haka abubuwa guda huɗu ne shahadatu Allah ilaha illallah, abubuwa guda huɗu ne a lokacin. Shine al-imanu billahi abubuwa guda huɗu ne, shahadatu Allah ilaha illallah wa anna muhammadar rasulullah wa iqamis salati wa ita'iz zaka wa an tu'addul khumsa mimma ganimtum. Wannan su ne abubuwa guda huɗu suke al-imanu billahi. Su aha ba za mu ce su arkanul iman ba, yanzu za mu yi wani jam'i. Musa hadisin Jibril ya faɗi al'imanu billahi, ya ce an tu'mina billahi wa mala'ikatihi wa kutubihi wa rusulihi wal yawmil akhir wa an tu'mina bil qadari khairihi. Me bambancin wancan da wannan? Yanzu ga hadisin Wabdu Abdul Qais ya fassara al'imanu billahi da shahadatu Allah ilaha illallah wa anna muhammadar rasulullah, iqamis salati, ita'iz zaka wa an tu'addu khumsa ma ganimtum. Shi kuma hadisin Jibril ya fassara qala fa akhbirni anil iman, qala an tu'mina billahi wa mala'ikatihi wa kutubihi wa rusulihi wal yawmil akhir. Me bambancin wancan da wannan? Akwai bambanci ko babu? Me bambanci? Abubuwan da aka faɗi ma ba su ba ne gaba ɗaya nan.
Eh, bismillah. Ahsant. Wancan gaba ɗaya babu aiki cikinsu. Kai imani da Allah da littafan Allah da manzannin Allah da littafan Allah, babu wanda aka kai zufa ka gaja ce mika ya ce imani da Allah. Gaba ɗaya ba aiki ba ne, wancan aiki ne na mai na zuciya kawai. Imani da Allah babu wani wahala. Kai imani da Allah baka cewa ai saboda wahala ta karu da ce su kai da bazo Allah ai dubu abu kai dubu kai imani da su kawai wahala ɗaya ne, aikin zuci ne. Nan kuma duk aikan waje ne. An tashhadu an la ilaha, ni an tashhadu an la ilaha sai ka ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna muhammadar rasulullah, shi ce mata shahada. Sannan tuqi masala, zaka iya ta sallah kai ta zufa cikin rana. Sannan wa tu'ti zakka, shi ma aiki ne, bayarwa ne. Kuma ka ba da khumusi na ganima, shi ma aiki bayarwa ne. Don haka wannan hadisin da wancan bai cikar ba, hada su akai. Haka al-imanu huwa qaulun bil lisani wa i'tiqadun bil janani wa amalun bil arkan. In ka hada wannan hadisin da wancan zai baka wayannan abubuwan guda uku, cewa imani cikin zuciya da aiki da gabbai da faɗi da baki. Don sai ka ce an tashhadu an la ilaha illallah, kun ga qaulun bil lisani ya fito. Iqamis salati kaga aiki ne, ita'uz zaka kaga aiki ne, can kuma an tu'mina kuma na zuciya ne. Don haka imani inda ahli sunna abubuwa guda uku ne: qaulun bil lisani wa amalun bil arkani wa i'tiqadun bil janani. Wannan su ne abubuwa guda uku da ake ce ma al'imani. In ka haɗa nan shi ce muku wannan hadisi yana da fa'idodi da yawa. Don haka yanzu in wani ce maka Ahlus sunna suna cewa imani abubuwa guda uku ne, a qaulun bil lisani wa amalun bil arkani wa i'tiqadun bil, wai ina aka samu wannan abubuwa? Suka ce hadisai biyu ne kawai. Da ka hada hadisin Jibril na lokacin da hadisin Umar, lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo inda yani mala'ika Jibril ya zo inda Annabi sallallahu alaihi wasallam, ka hada shi da hadisin Wabd Abdul Qais, shikenan ka fidda wayannan abubuwan, wannan abubuwan. Kun ga arba sun fito. Don haka wannan kafin zuwan musulunci, kafin farkon musulunci ne. Don haka babu hajji lokacin ba a wajabta shi ba, babu azumi lokacin ba a wajabta shi ba. Mun fahimta? Ɗayyib. Wa anhaakum anid dubba'i wal hantami wal muzaffati wan naqir. Wannan duk mun karanta su dazu. Shine abubuwan guda huɗu da Annabi ya hana su na wanda aka tsima tsime ya kasance yana komawa giya. Don haka yanzu a wannan lokacin farkon musulunci ne, ko ya koma giya ko bai koma giya ba, wanda ya tsima ruwa, wanda ya tsima dabino, wanda ya tsima inabi cikin addubba'i da alhantami da almuzaffat da annaqir, to wannan yayi haramun, domin Annabi ya hana kawai a tsima nan. Menene shi? Saddul lidhari'a ne, domin a kare hanyar da za ta kai zuwa ga asha giya. Sai me? Qala Ibnu Ubaidin an-naqir makan al-muqayyar dukka ɗaya ne. Wa qala Musaddad an-naqir wal muqayyar wa lam yadhkur al-muzaffat. Qala Abu Daud Abu Jamrata Nasr bin Imran ad-Dubai. Tayyib.
قال حدثنا وهب بن بقية عن نوح بن قيس قال حدثنا عبد الله بن عون عن محمد بن سيرين عن أبي هريرة رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال لوفد عبد القيس: أنهاكم عن النقير والمقير والحنتم والدباء والمزادة المجبوبة، ولكن اشرب في سقائك وأوكح.
Wa auke. Annabi sallallahu alaihi wasallam bayan ya faɗi waɗancan sai ya ce walakin nishrab fi siqaika. Mun ce asqiya an halatta ko? Eh. Wa auke, sannan shi ma sai ka ɗaure shi, ka samu abin da kake ɗaure shi da shi. Kun ga irin su tulu ai ba a sa giya ɗaure su ko? Su mafi yawa wani abu ake sa wanda ake yake rufe su, wani marfi da ke rufe su. Wannan kuma yana da musulunci kula da lafiya da tsafta da sauransu. In ka sa ka ɗaure shi yake sa ya kasance wani abu bai faɗa ba.
حدثنا مسلم بن إبراهيم قال حدثنا أبان قال حدثنا قتادة عن عكرمة وسعيد بن مسيب عن ابن عباس في قصة وفد عبد القيس قالوا: فيما نشرب يا نبي الله؟ فقال نبي الله صلى الله عليه وسلم: عليكم بأسقية الأدم التي يلاف على أفواهها.
Afwahiha. Yanzu mun fahimta ko ya fita ko? Da suka tambayi bayan ya hana su yanci abubuwan, sai suka ce mai ya rasula fi mana shirabu, to din me za mu dinga kayan mu da muke sha, ina za mu dinga tsima su muna ajewa ya nabi Allah? Fa qala nabiyullahi sallallahu alaihi wasallam: alaikum bi asqiyatil adami. Ina umurtar ku in za ku yi amfani da abubuwan sha na fata wanda ake yi kwantenoni wasu kewa na fata, allati yula na salka, Eh, salka wancan nan ma muzadatin salka ake fasara, allati yulathu ala afwahiha, wanda ake daure bakunan su ya kasance tsukewa ake ana daurewa.
قال حدثنا وهب بن بقية عن خالد عن عوف عن أبي القموص زيد بن الجن قال حدثني رجل كان من الوفد الذين وفدوا إلى النبي صلى الله عليه وسلم من عبد القيس، يحسب عوف أن اسمه قيس بن النعمان، فقال: لا تشربوا في نقير ولا مزقة ولا دباء ولا حنتم، واشربوا في الجلد
Almuka.
الموكأ عليه، فإن اشتد فاكسروه بالماء، فإن آياكم فأحرقوه.
Yanzu ga abubuwan da na gaya muku. Sai annabi sai ya ce fa in ishtadda faksuruhu bil ma'i, idan yayi tsanani sai a ƙara mai ruwa. Mun yi magana ɗazu kafin mu shiga karatun babin, duk na yi muku wannan bayanin ko. Idan yayi tsanani, an tsima din yayi tsanani, ko a cikin askiya ne aka tsima yayi tsanani, sai a rage mai kaifi da ruwa. Wa in ayakum, yafi ƙarfin ku wajen ragewa, fa ahriquhu, ku zubar da shi. Watan ya wuce yanzu wanda ake rage makaifi, ya tsima, ya zai yana bugaswa, ya koma giya, yanzu sai a zubar da shi. Duk wani yana nuna cewa giya ba ta da kima. Misali yanzu kotun musulunci in ka kai ƙarar wani cewa ya zubar maka giya, bai biya, ba ta da kima. Annabi cewa a zubar da giya, to ba ta da kima ita, baka kai ƙara cewa sai da kila a yi maka kuɗin kwalaben ka ya kashe ba kwalabe, ka ce to ai ka so ka zubar da ita ne, kwalaben ka yi amfani da su ka sha ka dinga sa mai, kila sai a yi maka kuɗin kwalabe, amma ita giyar ba ta da kima. Ɗaya.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Wannan mutum ne ya san wannan giya ce cikin wannan bayani da kai. To sai kasance kilan mashayin giya ne kuma yana son ya bar ta. Ta riga ta kama shi. Sai ya ɗauki wannan misali bayanin da kai, sai ya dinga surka ta da ruwa.
Akwai alama wannan bayanin da ni ya shaɓa wancan. Yanzu bayanin da ni tun kafin mu fara babi ne. Na farko akwai abubuwan da ake tsima, mutane suna tsima dabino da inabi domin su yayi sanyi kuma yayi zaki su sha. Akwai abubuwan da ake tsimawa kala biyu, akwai mai al'au'iya, akwai mai al'asqiya. Au'iya su ne masu kauri, sai annabi ya ce a bai amfani da su saboda me? Saboda ba iya gane abin ya tsima ya kai darajar samaye ko bai kai darajar samaye ba, sai ce a dinga yi da mai al'asqiya, su da ake gane su. Kuma asqiya su kuma duk abubuwan da ake tsima sun kasu kashe uku. Akwai lokacin da za a tsima da bino da ruwa aje shi a sha shi kawai, abu ne mai yayi zaki, ruwa ne sun canza, babu matsala. Akwai lokacin da zai tsanani, amma tsanin nashi bai kai bugawa ba. Shi yanzu giya da ya samu ruwa ta kai bugawa, ta kai bugawa. In ya kai bugawa kawai, fa in ayakum fa ahriquhu. Kawai wannan cikin wannan akwai ansa. In ya kai lokacin bugawa, giya ba a sa mata ruwa a rage mata kai, ba a yi mata haka da fa joshi annabi ya ce fa in ayakum fa ahriquhu. Da ta kai lokacin ta kai giya ta kai tana bugawa ta kai maye, to zubawa ake yi. Amma in tsimin ne ya tsima sosai ya fara gafi amma bai kai bugawa ba, sai annabi ya ce to a rage mai kaifi da mai, a rage mai kaifi da ruwa. Don haka giya ba a rage mata kaifi, ba a hororon giya a sha. Amma in abin da yanzu misali ba na cewa akwai kamfanin da na ake giya na ake wani abin sha da sauransu ba, to in yayi kauri da yawa shi ma ya tsani da yawa sai a zuba mai ruwa, amma dai ba za ka ce shi ma haramun ba ne tun da bai bugawa. Tayyib.
قال حدثنا محمد بن بشار قال حدثنا أبو أحمد قال حدثنا سفيان عن علي بن بذيمة.
Za mu wuce waɗannan hadisan da sauri saboda duk ma'anar su ɗaya da wa'ancan duk.
قال حدثني قيس بن حفتر النهشلي عن ابن عباس أن وفد عبد القيس قالوا: يا رسول الله، فيما نشرب؟ قال: لا تشربوا في الدباء ولا في المزقة
Muzaffati.
ولا في المزفة ولا في النقير، وانتبذوا في الأسقية.
Kun gane ko? Wantabidhu fil asqiya.
قالوا: يا رسول الله، فإن اشتد في الأسقية؟ قال: فصبوا عليه الماء. قالوا: يا رسول الله، فقال لهم في الثالثة أو الرابعة: أحرقوه.
Ahriquhu.
ثم قال: إن الله حرم علي أو حرم الخمر والميسر والكوبة. قال: وكل مسكر حرام. قال سفيان: فسألت علي بن بذيمة عن الكوبة قال: الطبل.
طيب، إمام أبو داود حدثنا محمد بن بشار، zan fassara shi da haka. قال أخبرنا أبو محمد، sunan shi Abu Ahmad ko sunan shi Muhammad bin Abdullahi bin Zubair Az-Zubairi, jika Abdullahi bin Zubair ne. An ibn قال أخبرنا سفيان الثوري kenan قال حدثنا قال Alame an Ali bin Bazimata qala haddathani Qais bin Habtarin an-Nahshali عن ابن عباس قال إن وفد عبد قيس قالوا يا رسول الله فيما نشرب؟ قال لا تشربوا في الدباء ولا في المزفة ولا في النقير. Duk ya hana su, sun wuce muku kwatar ne, tulu, gora, duk dai abin da yake mai kauyi ne wanda ake sa ruwa ciki. Sai annabi ya ce musu me? Wantabidhu fil asqiya, ku sha cikin salka, cikin abin sha wanda bai da kauri na fata da sauransu. Qalu ya rasulullahi fa in ishtadda fil asqiya, to in abin yayi tsanani fa a cikin asqiya, yayi kauri, yayi tsanani, ya kasance yana gahi. Qala fasubbu alaihi alma'a, ku zuba mai ruwa. Qalu, suka koma cewa, fa qala rasulullahi sallallahu alaihi qala lahum, sai annabi ya koma ce musu fi thalithati aw rabi'ati, na uku da ya gane tsananin ya kai tsanani, sai ce ahriquhu, ku zubar da shi. Haka da tsananin ya kai lokacin da yana bugawa, to zubar da shi ake yi, babu magana a sa mai ruwa. Ana sa mai ruwa ne lokacin da ya yi tsanani amma bai kai bugarsuwa ba. ثم قال إن الله حرم أو حرم الخمر, الله ya haranta ko an haramta giya, wal maisiru da caca, wal kubatu da kayan kiɗi. Qala wa kullu muskirin haram, annabi ya ce duk abin da ke sa maye haramun ne. Qala Sufyanu fa sa'altu Ali ibn Bazima anil kuba fa qala at-tablu, kayan kiɗi. Haddathana Musaddad.
حدثنا مسدد قال حدثنا عبد الواحد قال حدثنا إسماعيل بن سميع قال حدثنا مالك بن عمير عن علي رضي الله تعالى عنه قال نهانا رسول الله صلى الله عليه وسلم عن الدباء والحنتم والنقير
Wal ji'ati, duk su ne dai abubuwa masu kauri na. Qala
قال حدثنا أحمد بن يونس قال حدثنا معرف بن واصل عن محارب بن دثار عن ابن بريدة عن أبيه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم نهيتكم عن ثلاث وأنا آمركم بهن، نهيتكم عن زيارة القبور فزوروها فإن في زيارتها تذكرة، ونهيتكم عن الأشربة أن تشربوا إلا في ظروف الأدم فاشربوا في كل وعاء غير أن لا تشربوا مسكرا، ونهيتكم عن لحوم الأضاحي أن تأكلوها بعد ثلاث فكلوا واستمتعوا بها في أسفاركم.
Imam Abu Dawud ya ce حدثنا أحمد بن يونس قال حدثنا معرف بن واصل عن محارب بن دثار عن ابن بريدة شن عبد الله بن بريدة عن أبيه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم نهيتكم عن ثلاث. Annabi ya ce na hane ku abubuwa guda uku a da, wa ana amurukum bihinna, yanzu kuma ina umurtar ku da shi. Wannan annasikh wal mansukh kenan, su zo cikin nassi ɗaya babu kamar wannan. Nassi ɗaya babu kamar wannan. Abubuwa guda uku a jera su wanda yake yanzu an shafe su, an wani ko Qur'ani ko hadisi babu inda suka zo uku da yawa, su zo da yawa babu kamar wannan hadisin. Wa ana amurukum bihinna, yanzu ina umurtar ku da su. Nahaitukum an ziyaratul quburi, da na hana ku ziyartar kabari, makabarta, fazuruha, yanzu ku ziyarce ta, ku ziyarci kabari. Don da kukan mutuwa da bodan mutuwa da hargowar mutuwa da ake farkon musulunci sai aka hana. Yanzu kuma imani ya shige su, sun saba, sun yadda da kaddara, sai annabi ya ce ku je. Fa inna fi ziyaratiha tazkira, a cikin ziyarar ku a makabarta yanzu akwai tunatarsuwa, yana tunatar da ku da lahira. Wa nahaitukum anil ashribati, na hana ku abubuwan da aka sha, illa an tashrabu, haka ne, Allah tashrabu illa fi dhurufil adami, kar ku sha komai sai cikin watan abubuwan sha ko abubuwan da ake zubawa na fata, shine silke, wata kakku silka, salka kai ko kakku sha sai cikin salka, sai cikin abubuwan da ake watan kwantena, na hana ku amfani da kowace sai ta fata. Fashrabu fi kulli wi'ain, yanzu kowace ƙwarya ma, kowane abin sha ma yanzu ku sha ciki. Gaira Allah tashrabu muskiran, sai dai kakku sha abin maye, kakku sha abin da ya kai giya, abin da ke sa maye. Don haka dama an hana ne domin a kai ga yanzu kuma kun fahimta, kamar da ziyarar kabari an hana ta saboda wani manfa, yanzu kuma an riga an fahimta, to shi ma wannan tunda an fahimta yanzu ana iya amfani da kowane irin abin da za a tsima ciki. Wa nahaitukum an luhumil adahi an ta'kuluha ba'da thalathin, na hane ku da naman layya ku ci bayan kwana uku, fakulu, yanzu ku ci, wastamti'u, ku yi amfani da shi, ku ji daɗi da shi, wastamti'u biha fi asfarikum, ku yi ji daɗi da shi a lokacin tafiya. Haka naman layya kana iya tanadi ka ajiye da zaka iya tafiya da shi. Dama wancan lokacin da aka haranta saboda yunwa da aka yi wannan shekarar ne, ana so a raba naman ya kasance ya kai ga Ya kai ga jama'a. Haddathana Musaddad.
قال حدثنا مسدد قال
Zaka yanzu duk wancan ƙwarai da muka faɗi, addubba wal hantam waz zafir.